A dalilin karɓe gwamnati daga shugaban ƙasa wato na Nijar Muhammadu Bazoum da sojojin mulki suka yi a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023, wasu abubuwa na ci gaba da faruwa dai a jamhuriyar ta Nijar, a inda 'yan ta'adda suke ci gaba da cin karensu babu babbaka. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa hare-haren masu iƙirarin jihadi sun ƙaru sosai a jamhuriyar ta Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Rahotanni na nuna cewa harkokin tsaro sun ƙara taɓarɓarewa a jamhuriyar Nijar, musamman a yankunan da ake fama da hare-haren 'yan bindiga masu iƙirarin jihadi, mako 3 bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Shafin LSI Africa da ke birnin Paris na Faransa ya rawaito cewa tun bayan da sojojin suka yi juyin mulki, alamu sun nuna cewa an janye dakarun ƙasar da ke fagen daga a yankuna daban-daban a jamhuriyar Nijar, wanda hakan ƙila baya rasa nasaba da ƙoƙarin da sojojin ke yi na tattara ƙarfinsu wajen kare babban birnin ƙasar Yamai domin kawar da duk wata barazana da ƙin amincewa da sauyin gwamnati. Ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO ta yi barazanar ɗaukar matakin soji domin mayar da hamɓararren shugaban ƙasar, inda har sojojin ba su mayar da shi kan mulkin ba ta hanyar lumana. Ana ganin wannan mataki na ƙungiyar ƙasashen maƙwabta, wanda ya haifar da zaman ɗarɗar da kallon hadarin kaji tsakanin sojojin da suka karɓe mulki da ƙungiyar, ya sa sojojin janye ko kuma ya sa sojojin janye dakarun daga daga fagen daga domin haɗa ƙarfinsu a babban birnin don kare mulkinsu. Bayanai sun nuna cewa a dalilin rashin dakarun, su kuma mayaƙa masu tayar da ƙayar baya suka samu damar kai ƙarin hare-hare a yankunan. Tsawon shekara da shekaru, dakarun Nijar na fama da mayaƙa masu tayar da ƙayar baya da ke iƙirarin jihadi a yankin tafkin Chadi da kudu maso gabashin ƙasar da kuma yankin da ya ƙunshi iyakokin ƙasashen Mali da Burkina Faso da ke yamma. A yankin Tillaberi da ke yammacin ƙasar ta Nijar, mayaƙa masu iƙirarin jihadi sun kai hare-hare aƙalla guda shida tun bayan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli, inda rahotanni suka ce sun kashe sojoji guda 28. Waɗannan hare-haren sun shafi garuruwan Goubal da Wabila da Hondobon da Katanga da Samira da kuma Sanam. Sai dai rahoton ya ce babu cikakken bayani a kan harin Sanam, abin da ya sa ake ganin yawa sojoji da masu da'awar jihadin suka kashe ka iya ƙaruwa. Shafin da ya rawaito labarin ya ce tun bayan zaɓen Muhammadu Bazoum ba taɓa kaiwa Nijar har-haren masu da'awar jihadi da yawa ba cikin ɗan takaitaccen lokaci kamar wannan. Alƙaluma sun nuna cewa hare-haren da aka kai a ƙasar a ɗan wannan tsakanin lokutan sun ninka waɗanda aka kai a lokacin mulkin Bazoum. Ƙungiyar IS ta lardin Sahel ita ce tafi ƙarfi da tasiri a cikin masu tayar da ƙayar baya da sunan jihadi a yammacin na Nijar. Bayan wannan ƙungiyar akwai kuma Jama'at Nusrat al-Islam wal Muslim wato JNIM, wadda take da alaƙa da Al-Ƙa'ida, wadda ita ma ana ganin tana kai hare-hare a wannan yanki. Haka can ma a gabashin ƙasar, ƙungiyar Jama'atu Ahlus Sunna Lida'awati wal Jihad, wadda ake wa laƙabi da Boko Haram, bayanai sun ce ta ƙara ƙarfi tun bayan juyin mulki. A sanadiyar janye sojojin daga daga fagen daga domin su je su kare masu juyin mulki, 'yan ƙungiyar sun samu damar wato karɓar maƙudan kuɗaɗe daga mazauna garuruwan da suke, in ji kafar yaɗa labaran. Shafin ya rawaito cewa bayanin da ya samu ya nuna cewa mayaƙan masu iƙirarin jihadi sun karɓi kuɗin da ya kai Dalar Amurka 13,320 a Turban, yayin da a ƙauyukan More suka ƙaru abin da ya kai dala 6,700, sai dala 10,000 a Madori da kuma dala 8,300 a Kargamdi. Can ma a garin Gagamari, mayaƙan na Boko Haram sun nemi a basu kuɗin da ya kai dalar Amurka 83,000, yayin da hukumar wajen ta ce dala 10,000 za ta bayar. Mayaƙan sun ƙi amincewa da wannan ragi, kamar yadda suka ƙi yarda da dala wato 8,300 da al'ummar garin Chitemari suka ce za su biya. Shafin labaran ya ce masu tayar da ƙayar bayan sun yi amfani da wannan dama inda ko dai suka sace ko kwashe ko kuma lalata motoci da makamai da harsashai da yawa a waɗannan yankuna. Shugaban gwamnatin mulkin sojin Brigadier Janar Abdurrahmanu Tchiani ya ce sun hamɓarar da gwamnatin Bazoum ne saboda abin da ya kira taɓarɓarewar tsaro. Sai dai shafin labarin na intanet na LSI Africa ya nuna wasu alƙaluma na hukumomin Nijar game da hare-haren, waɗanda ke nuna cewa an samu raguwar yawan farar hula da hare-haren ke rutsawa wato da hare-haren ke rutsawa da su da kashi 60 cikin 100 a shekarar 2022, sannan an samu raguwar da kashi 69 cikin 100 a shekarar 2023 inda aka kwatanta da shekarar 2021. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallon sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode bisa.